Musulman duniya, azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Sunana Habib Tijani Tahir, shugaban tashar Africa TV3 a nan tarayyar Najeriya. Zan yi amfani da wannan dama miƙa saƙon gaisuwar sallah ga lokacin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗin duniya baki ɗaya. Musamman masu kallon wannan tashar mai albarka wato Africa TV3, da fatan kowa a inda yake ya sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya kai mu baɗin baɗaɗa lafiya, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Hakanan zan yi amfani da wannan dama a miƙa gaisuwa ta musamman ga manya-manyan malumanmu da suka kasance tare da mu ko suke kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu, musamman shirye-shiryen watan Ramadan, wanda suka jajirce wajen gabatarwa wani lokaci shirye-shirye kai tsaye, wani lokaci kuma a shirye-shirye da ake naɗa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya, ya sa wannan ayyuka da suka yi a cikin mizanin kyawun ayyuka, ya albarkaci rayuwa kuma ya albarkaci zuri'a baki ɗaya. Haka nan ina miƙa gaisuwan sallah ta musamman ga mahaifiyata da kakata Hajiya Fatima, Allah ya ja kwana kuma ya albarkaci rayuwa. Hakanan saƙon gaisuwa na musamman ga 'yan uwan mahaifina da kuma 'yan uwan mahaifiyata, da fatan su ma sun sallah cikin ƙoshin lafiya. Hakanan ina miƙa gaisuwa ta musamman ga lokacin al'ummar jihar Kaduna da kuma na Jama'a Local Government garin Kafancan. Ina taya kowa murnar barka da sallah, farawa daga mai martaba sarkin Jama'a Alhaji Dr. Muhammad Isa Muhammad da kuma babban limamin Jama'a wato Alhaji Kabiru Kasim da na'ibinsa Malam Musa Ibrahim, da fatan sun sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ja kwana ya taya su riƙo, Allah ya musu jagoranci ya ƙara musu fikira da basira. Hakanan ba zan manta da 'yan uwana ba, ƙanne da yayye maza da mata, Allah ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Hakanan ba zan manta ba da abokan gwagwarmaya wato 'yan uwa abokan aiki musamman a wannan tasha ta Africa TV3, na irin ƙoƙari da suka yi da jajircewa wajen gabatar da daɗaɗɗen shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa game da ainihin wayar da al'umma baki ɗaya, musamman shirye-shiryen da al'umma muka kalla a cikin watan Ramadan. Hakika 'yan uwa sun yi ƙoƙari matuƙa domin gabatar da waɗannan shirye-shirye da kuka kalla. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin mizanin kyawun ayyukan baki ɗaya, ya karɓa mana, ya sa duk kurakuran da muka yi a ciki Allah ya yafe mana, abin da muka yi daidai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada a kai, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Hakanan kuma zan miƙa gaisuwa ta musamman ga surukaina, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da ƙarshe zan rufe da gaisuwa da jinjina ta musamman ga iyalaina da irin ƙoƙari da jajircewa da haƙuri da suka yi da mu a musamman a cikin waɗannan kwanuka da suka wuce na shirye-shiryen abubuwa na Ramadan da kuma cikin watan Ramadan, irin lokaci mai tsayi da akan yi a ofis na shirye-shirye da sauransu. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wannan haƙuri da suka yi Allah ya haɗa mu baki ɗaya a cikin wannan lada, da fatan su ma sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya kare mana su, ya albarkace mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan ayyukan da muka yi a cikin watan Ramadan su zama karɓaɓɓu, ya kuwa kurakurai da muka yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Haka masu kallo muna fatan duk da aka ɗan samu wani naƙasu da rashin jin daɗi akan wani abu, su kau da kai su yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara datar da mu, ya ƙara sanya mu akan daidai. Da fatan kowa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya maimaita mana shekaru aru-aru, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulman duniya, azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.